Ranar 15 ga watan 5 na wannan shekara ta 2024, da misalin ƙarfe 5:20 na asuba, mun sami kiraye-kiraye akan cewa wuta ta tashi a wani masallaci da ke ƙauyen Gadan, ƙaramar hukumar Gezawa a nan jihar Kano, wanda kuma daidai lokacin ana gudanar da sallar asuba, inda mutane da yawa suka samu raunuka. Bayan samun wannan rahoto, mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, CP Muhammad Usainu Gumel, wanda al'ummar wannan jihar suka yi wa laƙabi da faɗa da cikawa, ita da dakarun 'yan sanda wanda suka ƙware wurin bincike akan duk da ya shafi abin da yake tashi kamar na bom da sauransu, a ƙarƙashin jagorancin CSP Haruna Ismail da kuma DPO na Gezawa CSP Haruna Iliya, tare da basu umarnin a gaggauta zuwa wannan wuri don ganin cewa an yi abin da ya kamata. Wanda bayan sun je wannan wuri aka toshe ko'ina, kuma aka kai ga nasarar wato ceton mutane 24, aka garzaya da su babban asibitin Murtala da ke nan cikin garin Kano, inda kuma yanzu haka an kwantar da su. A ciki akwai wato manya guda 20 da kuma yara guda huɗu. Daga bincike da aka gudanar na ƙwararru na farko a wannan wuri, an gano cewa wannan wuta da ta tashi wato wuta ce da aka sa ta ta hanyar jefa wato fetur, wanda kuma wanda ake zargi a mai suna Shafi'u Abubakar, ɗan kimanin shekaru 38 da ke wannan gari, wato an kama shi, wanda kuma ya tabbatar da cewa shi ne ya je siyo fetur a gidan mai ya saka kuma a wata roba ya zo ya watsa masallacin ya kunna wuta, wanda ta dalilin hakan shi ma hannayensa guda biyu sun ƙone. Zuwa wannan lokaci dai Shafi'u yana hannun 'yan sanda, wanda kuma bayanai da rahotanni sun nuna cewa ya aikata hakan ne biyo bayan wato rigima ta cikin gida ta harkar rabon gado ta sa shi aikata wannan aika-aika. Zuwa yanzu yana hannun 'yan sanda kuma ana kan gudanar da bincike. Duk abin da aka binciko za mu sanar da ku yadda ake ciki. Mai sanarwa SP Abdullahi Haruna Kiyawa, kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano, a madadin kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Muhammad Usainu Gumel.